Sirrin rage mutuwar 'ya'yan zabi lokacin fitar da kora, wato daga sati 2 zuwa sati 3. Shin ko ka taɓa rasa 'ya'yan zabinka a daidai wannan lokacin? To ga wani sirri da zan baka wanda insha Allahu zai rage wannan mutuwan 'ya'yan zabin da izinin Allah, kuma ka samu zabi su tsira daga wannan lokaci. Abu na farko, kana buƙatar tsaftace wuri, wuri ya kasance mai tsafta. Na biyu, wadataccen ruwa. Na uku, suna buƙatar ɗumi a daidai wannan lokacin sosai. Na huɗu, sai babban sinadarin da suke buƙata shine sinadarin gina kare garkuwar jikinsu. Wannan sinadari su ne tafarnuwa, citta, kanamfari, zuma da kuma garin zogale. Wannan haɗi ne na musamman da ake haɗawa zabi wanda su jikinsu, garkuwar jikinsu take ƙara ginuwa. To ga yadda ake haɗa wannan haɗi na sinadarin. Tafarnuwa, za ka ɗiba manyan tafarnuwa ƙwaya uku, za ka ɗauki citta guda biyu masu faɗi masu kyau busasshiya, za ka ɗauki kanamfari cokali ɗaya na babban cokali ɗaya na kanamfari. Dukkaninsu za ka dake su, ka niƙe su su zama gari. Idan suka zama gari mai laushi, to sai ka jiƙa su cikin ruwa lita 2. Za ka auna ruwa lita 2. Idan ka auna ruwa lita 2, sai ka bar shi tsawon awa 24. Awa 24 ya jiƙa ya tsuma sosai. Bayan ya yi awan nan 24, sai ka tace wannan ruwan. Idan ka tace wannan ruwan, sai ka ɗauko zumanka da muka ce zuma mai kyau, babban cokali guda uku, sai ka zuba a cikin ruwan, sai ka garwaya shi. Idan ka garwaya, to yanzu wannan sinadari naka ya haɗu, sai kuma yadda za a baka shi. Ci gaba da bibiyan Ɗan Auwa Agrotech, a yi commenting, a yi sharing, a yi liking. A bidiyonmu na gaba za mu nuna yadda adadin da ya kamata ka ba zabinka da kuma kwana nawa ya kamata ka ɗauka kana ba su domin a samu nasara, kar a samu matsala a wajen brooding ɗinsu, wajen fitar da kora ɗinsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.